Kafafen yaɗa labarai da ke ƙasar Chadi sun fito da rahotanni masu karo da juna akan zargin da ake na jin tashin harsashai a fadan shugaban ƙasar da ke N'Djamena. An gano cewa takaddamar ta ɓarke tsakanin iyalan marigayin shugaban ƙasan da ya kwashe shekara 30 yana mulki a ƙasar kan naɗin ɗansa Mahamat Idriss Déby da aka yi a matsayin magajin mahaifinsa. Wasu sakonnin da Chatforce ta fitar a kafafen sada zumunta na Twitter ta musanta raɗe-raɗin da aka yi na harbe-harbe da aka yi a fadar. Amma wata majiyar ta tabbatar da kafar Tabo cewa tabbas Mahamat Deby ya ji rauni daga harbe-harben da aka yi. Amma Chatforce cewa ta yi shugaban ƙasa rikon kwarya yana nan da ranshi kuma yana cikin koshin lafiya, ba a samu harbe-harbe kuma ba a samu saɓani tsakanin Mahad da ɗan uwansa Zakariya ba. Tabbas marigayi Dabi yana da 'ya'ya masu tarin yawa, domin kuwa ya yi aure da yawa. A halin yanzu ba a san yawan 'ya'yansa ba. Ita kuma jaridan Alwihda Info ta rawaito cewa babu shakka an ji karan harsasai a Ati, wacce ke da nisan kilomita 378 gabas da N'Djamena, sakamakon yunkurin da fursunonin suka yi na tserewa. A halin yanzu kuwa jaridan ta tabbatar da cewa kura ya lafa. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.